Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Rayuwa Ta Kaddara Ta, wallafar Sadiya Muhammad Lima. Wani murna Sajida ta saki ta daka tsalle ta ce, "Dan girman Allah, da gaske kike yayi Labiba?" "Wallahi da gaske nake, gobe zan dawo. An gama komai na clearance, maganar karɓar result na gurin Kasim." "Masha Allah, kai alhamdulillah, mun gode. Yanzu hankalin kowa zai kwanta. Insha Allah daga gida sai ɗakin mijinki da izinin Ubangiji. Kin sanar da sa Abba maganar tafiyar naki? Me suka ce?" "Ai dama sun san da maganar tafiya, kowane lokaci zan iya dawowa. Amma ban faɗa musu gobe zan wuce ba. Ke na fara sanarwa yanzu, da mun gama waya zan musu magana. Lallai ina da babbar baƙuwa gobe, girki na musamman zan yi miki." "To na gode Sajida, sai mun yi magana." Yana ranar Labiba aikin haɗa kaf dukkan wani abu da ta san mallakinta ne a gidan take yi. Da dare sai ga Kasim ya zo su yi sallama. Kayan tsaraba, dangin sabulai, omo, man shafawa da kayan zaki ya kawo a kai wa mutanen gida. Shiru ne ya ratsa na ɗan lokaci kafin ya dubi Labiba ya ce, "Yanzu shikenan haka kaddarar rayuwarmu ta kasance, iya zaman da Ubangiji ya nufa mu kenan. Allah ya sani Labiba, na so ki so mai tsanani. Burina a kullum Allah ya nufa ki zamo abokiyar rayuwata, wacce mutuwa ne kawai zai raba mu. Sai dai kash, kaddara ya riga fata. Allah bai tsaro hakan a cikin littafin kaddarar rayuwarmu ba. Ina yi miki fatan alkhairi a duk inda kika kasance. Insha Allah zumuncin mu ba zai yanke ba har sai ranar da kika zamo mallakin wani. A lokacin zan tattara dukkan wani babi na tarihin rayuwarki in haƙa rami in binne a zahiri, amma a baɗini ba za ki taɓa gushewa daga cikin zuciyata ba. Soyayya da ke tsakanina da ke daga Rabbul Izzati ne. Har in koma ga mahaliccina ba zan taɓa iya daina san ki ba Labiba." Langwaɓe kai yayi a jikin kujerar da yake zaune tare da goge hawayen da ke zarya daga kumatunsa kamar wani ƙaramin yaro. Hancinsa ya ja kafin ya ci gaba da rawar murya ya ce, "Ina matuƙar ƙaunar ki Labiba. Ban taɓa tsammanin haka nan ƙaddarar mu za ta kasance ba, amma ko ma menene na bar wa Allahu zaɓi, shine masanin gaibu. Duk abin da ya zartar a rayuwar mu daidai ne. Maganar rashin lafiyar ki ban manta ba, tuni mun tattauna da yayana kuma yana kan bakin ƙoƙari wurin neman hanya mafi sauƙi da za a dakatar da yaduwar ƙwayar cutar. Ko da kin yi aure ne, idan an samu mafita zan yi magana da yaya Safwan ko Sabir, sai a yi abin da ya dace." Wani zobe na azurfa mai kyau ya ciro daga gidansa ya miƙo min ya ce, "Karɓi wannan ki sanya a hannunki, na mahaifiyata ne, ya daɗe sosai a wurina. Na kai an wanke an gyara shi ne zuwa na zamani. Ina fatan za ki riƙe da mutunci kuma ya sa ki riƙa tuna irin ƙaunar da na nuna miki." Kuka ne ya ƙwace wa Labiba sosai, ta kasa karɓar zoben daga hannunsa. Abin da bai taɓa yi ba ya aikata. Zoben ya ciro daga gidansa ya kama ‘yar yatsar hannunta ya zira mata. Kafin ya sumbaci yatsan da zoben yake, yana ajiyar zuciya a jere, idanunsa a limshe, sai hawayen da ke fita wasu na bin wasu. Ganin dare ya raba kuma tana son yin sallama da su Momi, ya sa ta buɗe ƙofar motar ta fita a guje, ta shige gida tana kuka. Ko kayan bata tsaya ɗauka ba. Ɗaki ta shiga ta ci gaba da kukanta, sai ga Kabiru ya shigo da ledar kayan ya ajiye a gefe ya fita. Sai da ta tabbatar ta samu nutsuwa ta nufi ɗakin Momi da sallama. Wuri ta samu a ƙasa ta zauna. "Momi, dama na zo yi miki sallama ne. Gobe insha Allah da safe zan koma gida. Ina neman gafarar ki a zaman mu tun lokacin farko idan na yi miki ba daidai ba. Dan Allah ki yafe min. Ajizanci ne na ɗan adam. Abubuwa da dama sun faru. Na san ni mai laifi ce a gare ku, ina neman yafiyar ku." Tunda Labiba ta fara magana Momi ke kallanta ba tare ta farta komai ba har ta gama. Sannan ta ɗauke kai ta duke kanta a ƙasa bata amsa ba. Shiru har tsayin wani lokaci Labiba ta gaji da zama, gashi dare na yi, tana so ta je ta sallama Abba kada ya shiga bacci. Ganin Momin bata yi niyyar magana ba yasa ta tashi a sanyaye ta bar ɗakin. Wurin Abba ta nufa, nan ma ta sanar da shi maganar tafiyar tare neman afuwarsa. Ya ce babu komai, Allah ya kai ta lafiya ya tsare kuma ya kaddara saduwa na alkhairi. ₦5 babu wanda ya bata a cikin su da sunan ta sha ruwa a hanya ko kuɗin mota. Washe gari tunda asuba ta tashi Kabiru ya samu mai adaidaita sahu da zai kai ta tasha da kayanta. Tana yi wa gidan kallon ƙarshe saboda babu wani abu da zai sake dawo da ita garin nan da izinin Ubangiji. Kabiru ne ya raka ta har tasha, kusan ita ce farko a cikin motar. Ya tsaya har wurin 8 na safe motar ta cika suka kama hanya. Kasim, Abba da Sajida su ne mutanen da suka Ta yawan kirana domin jin yadda tafiyar take kasancewa. Sai aka samu tsaiko, motar ya lalace. Mun ɗauki lokaci ana gyara, da ƙyar ya iso Gusau ana magariba. Ashe gyaran bai yi ba, motar sai hayaƙi take kuma taya ta fashe. A dole ya canja mana wani motar. Zuwa isha'i muka bar garin Gusau, ba mu iso ba sai ƙarfe 1 na dare. Mama ita kaɗai na samu a cikin gida tana jiran isowa ta. Nan take shaida min Sajida sun kai ƙarfe 10 na dare, ganin ban iso ba suka wuce. Abincin da ta zo min da shi aka bani na ci, na rama salloli na kafin bacci ya ɗauke ni. Washe gari wayan Abba ya tashe ni saboda a daren jiya na ga sakonsa yana tambayar yadda na isa, ko ya kira baya samu na. Gaisawa muka yi, ya binciki yadda na isa har na bawa mama suka gaisa. Kasim ma ya kira mun yi magana, na haɗa shi da mama ta yi masa godiyar hidimar da yake ta yi da ni. Zuwa da rana gida ya cika, yaya Safwan da tawagarsa, Sajida da Mansura, sai sassan ne kai yake cike da kunyata saboda kwatsam ya ganni babu tsammani tunda ya hana ni kuɗin. Sajida ma ta zo da wani sabon girkin, nan aka baje ana hirar yaushe gamo. Mazan suka fice ya rage sai mu. Jamila ta ce mama, tunda amarya ta dawo bai kamata a taushe hannu ba. Duba da azumi dai ya gabato kuma da an sallace da sati 2 ne auren nan, duka duka yanzu ko wata 2 cikakke bai kai a yi auren nan ba, ya kamata a ce mun fara gyara. Cikin jin kunyar mama na ce wannan maganar ku ne, babu ruwana a ciki. Dariya muka yi dukkaninmu. Anti Jamila ta ce ai kuwa shikenan, tunda mama ta danka min wuka da nama, yarinya zaki sha gyara har sai an daina gane ki. Kin ga duk ranar da ango ya zo tukuici mai tsoka zan karɓa. Mama ta ce kin tuna min ma ke Labiba, Hamza ya turo kuɗi ta asusun bankin Safwan 50,000 na toshin azumi da kayan sallah. Ni dai na yi magana da yaya Marka da bai wahalar da kansa ba, ta ce wai al'ada ce kuma kyautatawa ne, dole a yi miki yanda ake yi wa kowa. Kuɗin na wurin Safwan tukunna, ba a kai ga taɓa su ba. Maganar lefe ta ce sun canja shawara, lallai za a haɗa kayan ne a wurin su, idan za su zo auren da sati ɗaya za a wuto da shi. Wurin zama kuwa ta so ne ya haɗa ku gida ɗaya da Falmata, hankalinsa zai fi kwanciya, kada a tauye haƙƙinki. Sai dai ya nuna inda suke zaune babu wuri, dama ɗaki biyu ne da falo, zai nema miki gidan haya a cikin anguwar kusa da su kafin ya kammala ginin da yake muku. Duk za ku koma, har ita yaya Markan zai ɗauke ta daga mahuta zuwa wurinsa. Ban amsa ba, kaina a ƙasa, domin nima ba zan so zama gida ɗaya da Anti Falmata ba. Ina matuƙar jin kunyarta, ban san abin da zai faru ba idan muka kasance ƙarƙashin inuwa guda. Sajida ta ce hakan ma yafi, gara kowace da gidanta, ƙazantar da baka gani ba ai tsafta ce. Mansura da ke kwance da dogon cikinta har ya fi na Sajida girma, kamar ruwa ya cinye ta, tunda ta zo ta yunƙura ta zauna ta ce ni dai Anti Labiba na fi sha'awar zama gida ɗaya da kishiya, yanda zan gwabza mata rashin mutunci san raina. Idan ana nesan nan wallahi dole a tawaye wata a cikin ku, tunda zuciya ba ta da ƙashi ba zai iya adalci wurin nuna soyayya a tsakaninku ba. Anti Jamila ta ce a'a, hakan ma ai yayi, tunda kin ga yanzu farko ne, zafin kishin nan yana nan, gara a yi nesa da juna, zuwa gaba zuciya ta yi sanyi ko da za a haɗe ɗin. Ga kuma idanun gwaggo, dole Falmata za ta kiyaye wasu abubuwan. Mama ta ce insha Allah lafiya kalau za su zauna, babu abin da zai faru sai alheri. Katse hiran na yi saboda bana jin daɗin ta kwata-kwata. Na ce ni kam wai Sajida tsakaninki da Mansura wace ce a gaba ne? Dariya suka yi, Mansura ta ce kin ga ciki na yafi nata girma ko? Tana gabana da wata 2, amma babu abin da Allah ba zai iya yi ba. Yanzu ta shiga wata na 8 kenan, ta yiwu a haihu ƙarshen azumi ko kuma da an yi sallah. Masha Allah, Allah ya raba lafiya duk ya baku rayayyu masu albarka. Mansura uwar salo ta sake dawo da zancen bikin nan, inda a yanzu maganar ashobe ta kawo, ya kamata su fitar da wuri, wai su yi farar shadda ko leshi da irin shagulgulan da za su tsara. Ganin hirar ba ta karewa, na koma ɗaki na yi kwanciya ta da fatan Allah ya sa bacci ya awon gaba da ni. Shirye-shiryen biki ya kankama a ɓangaren mu, dukkan abin da mama ta gani sai ta sayo da sunan Labiba, tun daga dangin kayan kuloli, tukwane, zannuwan gado da dai sauransu. Anti Jamila da Sajida su ne tsaye wurin gyaran jikin amarya ciki da waje, har aka ɗauki azumin watan Ramadan babu wani motsi daga ɓangaren ango, sai gwaggwamarka da ke yawan kiran mama suna tattauna yadda abubuwa za su kasance. Ibada sosai Labiba ke yi a cikin wannan wata mai albarka tare da neman zaɓin Ubangiji akan aurenta da Hamza, idan shi ne mafi alkhairi Allah ya tabbatar, idan babu alheri a ciki kuma Allah ya yi mata sauyi da mafificin alkhairi. Cikin ikon Allah ciwon ta bai sake tasowa ba, amma duk da haka Kasim ya yi magana da Yaya Safwan, an samu mafita, kuma mutane da dama sun jarraba ana dacewa game da dukkan wani cuta da ta shafi fata, kansar mahaifa ko ta nono ko na fata ko na makoshi da dai sauran cututtuka makamancin wannan. Inda ya ce ana neman ganyen parsley ne domin yana ɗauke da vitamin da folic acid, wanda sinadarai ne da ke taimakawa Mutum da izinin Allah. Tafasa ganyen ake yi ana sha, duk mai yawan tafasawa yana sha, ko da lafiyar ka kalau, garkuwar jikin mutum baya taɓa yin ƙasa. Masu fama da yawan zazzaɓin cizon sauro da typhoid ma yana magancewa sosai. Abin da ya danganci matsalar kansar fata irin na Labiba, za a tafasa ganyen ne idan an sauke shi a matsa lemun tsami ƙarami guda ɗaya a ciki ta dinga sha ko da yaushe. Mata masu fama da sanyin mara kowanne iri ne, mai riƙe mafitsara, mahaifa da dai sauran halittar gaban mace, za a iya samun ɗanyen citta da ɗanyen kurkum ƙwara uku da tafarnuwa ƙwara biyar a daddaka ko a goga su, sai a samu ganyen parsley ɗanye hannu ɗaya a haɗa a zuba ruwan pure water leda huɗu a tafasa ana sha da ɗuminsa safe da rana da yamma. Duka mace da namiji duka za su iya sha. Yara masu ciwon ciki ma da rashin cin abinci da yawan zuwa bayan gida da kuma fitsarin kwance duka za a riƙa ba su kaɗan suna sha, shi ma zai taimaka. Kasim ya tabbatarwa da yaya wani babban likita abokin yayansa wanda yake ɗan Kamaru shine ya bashi wannan sirrin, domin a can akwai ganyen sosai, ba kamar nan Najeriya da ganyen ke da wahalar samu ba, musamman ɗanyensa wanda shi aka fi so a yi amfani da shi. Godiya sosai yayi Safwan ya yi masa tare da tabbatar da cewa za a nema a jarraba da izinin Ubangiji. Haihuwar Sajida da ake tsammani zai kai lokacin sallah, sai gashi azumi na 22 Allah ya sauke ta lafiya, aka samu ɗa namiji tubarkalla da shi. Daga asibiti gida wurin mama aka dawo da ita, kasancewar haihuwar farko ne. Dukkan abin da ya shafi rainon yaro, wankin kayansa da na Sajida, abin da za su ci da sauran hidima duk Labiba ce ke yi. Iyakar Sajida ba shi nono, mama kuma wankansa. Satin da za a yi suna, dukkan abin da ake buƙata na kayan goyo da hidimar bikin suna dangin Sabir sun kawo gwargwadon ƙarfinsu gwanin ban sha'awa. Yaro ya ci sunan babansa Muhammadu Sabir. Ba wani dogon biki aka yi ba, duba da ana ibadar azumi, sai da yamma ne ma aka yi wainar shinkafa da miya, sai soɓo aka rarrabawa makwabta da 'yan uwa. Ragon sunan da aka yanka tun da ranar Mansura da Anti Jamila suka gyara wa Sajida abinta, kowa ya watse da daddare. Cikin hukuncin Ubangiji ga shara an kammala azumin watan Ramadan, yau take bikin sallah. Dukan wani musulmi yana cike da murna da farin ciki. An ci an sha, an sanya sutura na mutunci, sai sada zumunta ake yi. Bangaren Labiba, idan banda rama da zulumi babu abin da ya cika zuciyarta, kasancewar biki saura sati 2. Sallah da kwana 3 suka gomarka suka fita ta kaba, inda aka yi saukar Alƙur'ani mai girma da sadakar waina da fanke a can mahuta. Ta kuma tabbatarwa da mama cewa a cikin wannan satin za ta iso da mutanen gida. Kayan lefe kuma sai ango da kawunnansa maza za su zo ɗaurin aure, za su wuto da shi tunda a can birnin Kebbi ya haɗa abinsa. Mama ta sa an sayar da sauran gonanta da ya rage, a cikin kuɗin aka sayi buhun fulawa, man gyaɗa jarka da sauran tarkace. Ta ba da aikin yin cincin, dubulan da alkaki na kayan gara. Kasancewa al'adun jihar Kebbi, Sokoto da Zamfara ya bambanta da na sauran wurare, sosai suke baiwa kayan gara muhimmanci. Ranar da gwaggwamar ka ta iso da sahanne da sauran 'yan uwan mama kusan mutum 5, mun sha kuka sosai. Na tuno da malam kafin komai ya lafa. Gwaggo da kanta ta sanya Labiba a lalle, sai lallaba ta take yi kamar za ta maida ta a ciki. Ɗaurin aure saura kwanaki 2. Anti Maryam da Abba suka zo daga Sokoto cike da abin arziki, saitin labulaye masu kyau da tsada na gida gaba ɗaya ta yau a matsayin gudunmawa. Momi turarurruka na gida da kalolin humra ta aiko da su. Abba dai kuɗi ya ba mama a ƙara wurin hidima. Anti Maryam ta ce da Sajida, wai kuna nufin haka za a yi bikin nan tsit, babu wani shagali duk tsayin lokacin da muka ɗauka ana jira? Allah ya nuna mana wannan rana. Ta ce ke dai anti, haka ni ma dai na gani. Katin da ango ya buga aka zo da shi wurin ɗaurin auren ne kawai, babu wani hidima wai. Ya ce da an ɗaura aure da ƙarfe 10 na safe za a wuce mahuta da amarya, daga nan za su wuce birnin Kebbi. Ta ce a'a, nan kam shagali jazamin dole ne mu sanya ankonmu na farin leshi a cashe. Ina Sajid ya zo a nema mana DJ da masu decoration emergency, zan biya ko nawa ne a kama wuri mu yi wannan shagalin. Abu kamar wasa kuwa suka shirya Sisters Day a gidan Yaya Safwan, tunda akwai filin gida mai girma a nan. An ɗauko hayar kujeru, rumfuna da masu decoration suka gyara wurin tsaftsaf. Mai DJ ya hau aikinsa, abin gwanin ban sha'awa. Wani da kakken leshi ne cikin kayan da Anti Maryam ta zo da su ta saka, ta baiwa Labiba aka shirya ta. Kayan suka zauna daram a jikinta. Ɗan siririn mayafi ta sanya a gefen kafaɗa. Wasu daga cikin 'yan gida sai kalilan daga gidan marigayi Baba Auta ne da kuma ƙawayen Labiba da Sajida na ƙuruciya suka halarta aka cashe tare da ciye-ciye daidai gwargwado. Gab da magariba aka tashi, washe gari walima aka gabatar a ƙofar gidan mama. Kuma a ranar ango da tawagarsa suka iso da yamma sosai da saitin akwati ɗaya masu kyau da ɗaukar idanu. Babban abin mamaki, ko da aka buɗe babban akwatin, atamfa turmi 5 ne 'yan ƙasa da 10,000 10,000, sai leshi da abaya ƙwara ɗaya tal kowanne suka kama kala 7 kenan. Akwati na biyu kuma takalmi ne ƙafa 2 da jaka guda ɗaya, sai mayafi ƙwara ɗaya irin wanda aka yi yayi shekaru 10 baya, breziya guda ɗaya, Panties da undies da skirt, kowanne guda biyu, babu hijabi ko ɗaya. Akwati na uku kuma man shafawa ne, basilin, jambaki, kwalli, turare da man kitso, sai shampoo, duk ƙwara ɗaya ɗaya kowanne. Akwati ƙaramin na ƙarshe kuma sarƙa da 'yan kunne ne saiti biyu, da 'yan hannu da agogo saiti biyu. Shikenan lefen Labiba da Dr. Hamza ya kawo. Anta Maryam ta fara yanko wani irin ashar ta lailayo ta narka masa tare da ɗebewa lefen albarka. Wani irin matsiyacin kaya ne haka? Ko bazawara aka kai wannan ai an cuce ta, balle budurwa ɗanya sharaf wacce ba a taɓa wankewa ba. Dan Allah Sajida, ki bani lambar Hamzar nan. Jikin kowa a wurin yayi sanyi, hatta mama da gwaggwamar ka rasa abin cewa suka yi ganin irin wannan wulakantaccen kaya. Sajida cikin zafin zuciya ta ce, ni da haɗe su aka yi akwati guda ɗaya tsab za su ɗauke kuma ba za su cika ba ma. Irin wannan kaya na rashin sanin daraja har ina, da sai ya bar su a can, idan ta isa sai ya bata, amma kam da sake. Mansura da su Jamila kowa sai tofa albarkacin bakinsa yake yi, ana Allah wadai da wannan kaya. Ni dai ina kwance ƙuryar ɗakin mama ina jin komai, sai hawaye yake bin fuskata ba tare na yi yunƙurin fita ba, bare a saka ran zan tofa wani abu a cikin maganar su. Mama ganin ran gwaggwamar ka ya ɓaci sosai, alamu sun nuna a fuskarta ya sanya ta tsawatar musu, ta ce maganar ya isa haka nan, albarkar aure ake so ba yawan kaya ba. Hamza dai dan uwan Labiba ne, ko bai mata kaya ba a wannan lokacin ina da yaƙinin idan ta shiga gidansa ba zai bar ta tsirara ba. Ba na son sake jin wani magana da ya danganci kayan nan. Anti Maryam ta samu Labiba a cikin ɗakin ta, ta haɗa kai da gwiwa sai kuka take yi. Ta ce kukan me kike yi? Mama dai ta hana a ƙwatar miki yanci, amma da alama wannan auren akwai lauje cikin naɗi. Duk yanda aka yi ba so yake yi ba. Ai kam kina da aiki idan har zaki rinka zubar da hawayenki a kansa. Yanzu kika fara kuka wallahi. Mun yi wurin bacci, mama ta ce yau a nan zaki kwana sai da safe. Bayan tafiyar su gidan yaya Safwan, inda a nan ne suke kwana har da Sajida, kafa ya ɗauke har da goggo ta gama faɗanta akan rashin cika idanu da kayan basu yi ba. Mama ta lallaba ta aka samu ta kwanta, ta samu Labiba a takure a saman katifa ta haɗa tagumi. Ta ce Labiba, ina so ki bani hankalinki. Magana ce za mu yi tsakanin uwa da ‘yarta. Magana ce ta gaskiya wacce za ta taimaki rayuwar aurenki, ki samu ki tsira gobe kiyama. Na san sarai Hamza baya ra'ayin aurenki, amma dole ne mu kauda idanu mu rungumi kaddara ko saboda darajar iyayensa da irin halaccinsa a gare ki. Shi aure ibada ne, dukkan abin da kika riƙe shi ibada dole akwai wahala a cikin yinsa. Dole sai an daure, sai an cije, an kuma yi haƙuri. Aure yana tattare da jarrabawa, wanda mutuwa ɗayan ku ko mutuwar aure ce kawai ke iya ganin ƙarshen wannan jarrabawar. Dole a jarabce ku cikin lamuran ku kamar yadda Allah ya ce, ki yi haƙuri da mijin da Allah ya haɗa ki da shi, matuƙar zai iya ciyar da ke, shayar da ke, da kuma sauke haƙƙin kwanciyar aure. Don wannan su ne ginshiƙin zaman aure. In dai mutum biyu za su yi rayuwa, to ya zama dole ɗaya ya ƙwari ɗaya. Dole wani ya ɓoye wayansa don a zauna lafiya, ba don an fi shi wayan ba. Babu wani abin da zai tabbata, musamman zaluncin ɗaya daga cikin ma'aurata. Dole wata rana Allah ya yi al'amarinsa. In dai an yi haƙuri, to za a ga ƙarshen komai. Ki sauke haƙƙin da yake kanki a matsayinki na matar aure. Kar ki yadda dan ba a sauke miki naki ba, ke ma ki saukewa. Kowa kabarinsa daban. Aure cike yake da matsalolin da Allah kaɗai ne ya san iyakarsu. Ana ɗaura miki aure gobe, ki sanya a ranki kina iya shiga matsala ta har abada a kansa. Babu matar da bata fama da wata matsala a gidan miji. Cikin 100 5 ne kawai za a same su da sauƙi, amma sauran kowace da nata kalar. Kar ki ɗauka ke kaɗai ce kike fama. Allah ya rantse sai ya jarabce mu, kuma kowa da kalar tasa jarrabawar. Don haka ke ki ɗauka matsalar gidan miji a matsayin ƙaddararki, domin babu abin da ke zaunar da aure lafiya kamar haƙuri da kuma juriya. Muddin kika lazumci wannan, to insha Allah wata rana sai labari. Idan har Allah ya albarkace ku da samun haihuwa, nan ne zaki ninka juriyarki. Wata rana yaran nan da kika haifa za su kwatar miki da yancinki. Namiji na iya komai wajen ganin ya burge wacce yake so kafin ya aure ta, domin kar wani ya burge ta ya kuma samu kusanci da ita fiye da shi. Bayan aure mace za ta koma matsayin namiji, shi kuma ya koma matsayinta. Zaɓin iyaye shine zaɓin da ya fi kowane zaɓi nagarta a cikin aure. Ki yi haƙuri kuma ki yi addu'a. Ki kyautata wa kowa da ke da alaƙa da mijinki, musamman iyayensa, da hakan zai sa su dawo tsaginki, ko da kuwa ya nemi ya tozarta ki za su tsaya miki. Haka abokiyar zamanki da yaranta, ki riƙe su akan gaskiya da amana da zuciya ɗaya. Kada ki cutar da kowa. Idan an cuce ki, ki bar wa Allah zai bi miki haƙƙinki, walau a nan duniya ko a kiyama. Allah ya miki albarka, ya ƙara miki lafiya da yawancin rayuwa mai albarka Labiba. Kuka mai matuƙar ciwo Labiba ke yi kamar ta haɗi zuciya ta mutu. Gani take.
Yi shikenan za ta rabu da kowa nata har abada. Gani take yi dukkan wani farin ciki na rayuwarta daga yau ya yanke, domin tunda ta mallaki hankalin kanta mama bata taɓa zaunar da ita ta mata nasiha mai ratsa zuciya irin wannan ba. Tabbas gobe kamar wannan lokaci ta jima da zama matar aure, mallakin wanda baya son ta, wanda bai damu da rayuwarta ba. Biyayyar iyaye ne kawai zai sanya ya aure ta. Ganin irin kukan da nake yi babu kakkautawa ya sa mama ta tashi ta bar ɗakin. San ban rintsa ba, domin wannan dare ya kasance dare mafi gajarta a tarihin rayuwata. Kawai jin kiran sallar asuba na yi. Zuwa ƙarfe 8 na safe lokacin na yi wanka na shirya. Sajida da Anti Maryam suka iso daga gidan Yaya Safwan da manyan kulolin abinci, dangin soyanar shinkafa, jalof ɗin shinkafa sai tuwo. Aka zuba wa mutanen da suka kwana a nan gidan mama saboda a yi karin safe. Anti Maryam ta ce da Mansura, "Na ga kin yi nauyi da yawa, aiki mai sauƙi zan baki. Akwatunan lefen nan duka zaki zube kayan duka a cikin babbar akwati, sauran akwatunan kuma ki rabka su a cikin juna a rufe. Akwai akwatin kayanta, sai ki haɗa komai wuri ɗaya saboda kada a manta da wasu kayan." Sabir Junior da ke goye a bayan Sajida na karɓa ina masa wasa. Na ce, "My boy, zan yi kewarka, ko za a bani kai mu tafi?" Dariya suka yi sosai ganin yadda na mayar da hankalina a kansa. "Kada ki damu, da kin shiga zaki tuntuɓe da shi a bakin ƙofa," cewar Anti Jamila. Anti Maryam ta ce, "Ban ji bakin ki ba Jamila, ni inda so samu ne ma a yi mata tsarin iyali ko da na shekara 3 ne har mu ga yanayin zaman, saboda mutumin nan sam na ga alama auren nan baya gabansa." Sajida ta riƙe baki ta ce, "Rufa mana asiri anti, kada mama ko gwaggwamar kasu jiki, wallahi sai kun kwashi 'yan kallo. Allah dai ya ba su zaman lafiya ya sa a dace. Addu'a za mu ci gaba da taya ta. Allah ya ga zuciyarta da kuma niyyarta, insha Allah ba zai bashi ikon cutar mana da ita ba." Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.